Gidan sarautar Saudiya, ko kuma mu ce masarautar Saudiya, wato Kingdom of Saudi Arabia, na ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya tasiri a duniya ta fuskar siyasa, tattalin arziki, har ma da addini. Saudi Arabia ta kasance cibiyar musulunci mai ɗauke da manyan birane masu tsarki na Makka da Madina, inda duk shekara musulmai suke taruwa suke yin aikin hajji ko umara. Ƙasar Saudiya ƙasa ce mai matuƙar arzikin man fetur, har ma a wani ƙaulin an bayyana Saudi Arabia a matsayin ƙasa mafi yawan arzikin man fetur, wanda shi kuma wannan man fetur ya kasance wani abu ko wani tattalin arziki ko wata albarkar ƙasa wadda ta fi kowace daraja a duniya. Har ma man fetur ɗin ya kasance yana iya juya akalar siyasar duniya. A tsakiyar ƙasar Saudi Arabia kuma akwai gidan sarautar Al Saud, waɗanda suke mulkin ƙasar. Gidan sarauta ne, 'ya'yan sarauta ne, kuma su ne suke da ikon mulkar ƙasar Saudi Arabia. Gidan Al Saud iyali ne da suka kafa ƙasar Saudi Arabia, suka riƙe mulki kuma suka dinga jagorancin ƙasar, suna kawo sauye-sauye masu ɗimbin yawa tun cikin ƙarni na 18. Wannan zuri'a ta Al Saud suka riƙe wato iko da gudanar da mulki na ƙasar da ake kira Saudi Arabia a yanzu, tun ma ba a sa mata suna Saudi Arabia ba, tun tana yankunan da ake kira Najd, Hijaz da sauran yankuna. To idan muka dubi tarihin wannan iyali na gidan sarautar Saudi Arabia, wato tarihin Al Saud, za mu ga cewar tarihi ne da ya haɗu da addini, siyasa da kuma ƙarfin soja. Asalin wannan iyalai na gidan Al Saud sun kasance ƙungiyarsu ɗaya da malamai irin su Malam Muhammad ibn Abdul Wahab, wanda ake kiransu da malamai Wahabiyawa, wanda suka samar da daula wadda suke kira ta musulunci domin ƙarfafa musulunci. Masana tarihi irin su Madawi Al-Rashid da Bernard Lewis sun bayyana Saudi Arabia a matsayin ƙasa mai wadda ta gina kanta bisa haɗin kai ko kuma haɗi da ikon addini da na sarauta. Wato masarautar Saudi Arabia masarauta ce wadda take amfani da addini haɗe da sarauta. Addini yana ɗaya daga cikin abin da yake tafiyar da sarautar Saudi Arabia, kuma yake ba ta kima, kuma yake riƙe ikon da take da shi. Wato dai har ma sun kira kansu da Kadimul Haramain Sharifain. Duk wanda yake mulkar Saudi Arabia ana masa kirari ko laƙabi da babban hadimi na manyan masallatai guda biyu, wato masallacin Harami da masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke Madina. To a wannan shiri za mu yi bayani dalla-dalla kan asalin waɗannan iyali na gidan Al Saud wanda suke da iko da mulkin sarautar Saudiya. Mu duba irin tsarin mulkinsu, irin salon rayuwarsu, hulɗar su da ƙasashen duniya, da kuma irin rikice-rikicen cikin gida tsakanin 'ya'yan sarautar, da kuma mu iya yin hasashe na makomar ita masarautar Saudi Arabia a duniya, a yadda duniya take tafiya. To na farko, asalin iyalin sarautar gidan Saudi Arabia da samuwar mulkinsu. Asalin iyalan gidan Saud za mu iya cewa sun samo tushe ne daga wani yanki da ake kira Diriya, shi kuma wani yanki ne da yake kusa da birnin Riyadh na yau, wanda kuma ya kafa wato iyalan gidan Saudi Arabia da ake kiransu Ali Saud suka samo asali, sun samo asali ne daga Muhammad ibn Saud, wanda ya kafa ƙarfin iyalin cikin shekara ta 1744, wato 1744, aƙalla kusan shekara 300 baya kenan, lokacin da ya ƙulla yarjejeniya da malamin addini da ake kira Muhammad ibn Abdul Wahab. Wannan yarjejeniya ta haɗa iko na siyasa da addini, domin shi Muhammad ibn Saud basarake ne wanda yake mulkar yankin da ake kira yankin Najd, wato yankin Riyadh. Shi kuma Malam Muhammad ibn Abdul Wahab malami ne na addini. Don haka suka haɗa gwiwa suka yi yarjejeniya.
Ta haɗa iko na siyasa da addini, wadda a hankali ita ta zama ginshiƙin kafa masarautar Saudiya. Manufar wannan haɗin gwiwa ta Muhammad ibn Saud da Muhammad ibn Abdul Wahab ita ce yaƙi da abin da suka kira biɗa, tare da faɗaɗa ikon yankin da suke ciki na Najd. Kamar da muka faɗa muku, yankin ƙasar Saudi Arabia ta yanzu, a da babu ƙasar Saudi Arabia, sai dai yankuna da ake kira irin su Hijaz, Najd, Tabuk da sauransu. To su waɗannan mutane guda biyu sun fito daga yankin Najd, don haka suna da son su faɗaɗa ikonsu kuma su faɗaɗa manufarsu ta addini. Don haka wannan ya haifar da daular Saudi Arabia, ko mu ce Saudiya ta farko, wadda ta kafu tsakanin shekara ta 1744 zuwa 1818, wato 1744 to 1818. Sai dai daular Usmaniya, wadda kuma take mafi ƙarfi a cikin daulolin musulunci na wannan lokaci, wato mai hedikwata a Turkiya cikin Istanbul, sai ta ɗauki wannan matsayi da waɗannan mutane guda biyu suka fara yi na faɗaɗa iko a matsayin wata barazana, domin yankunan da suke ƙoƙarin mamayewa yana ƙarƙashin daular Usmaniya ta Turkiya. Don haka ita kuma sai ta aika da sojojinta na yankin wato lardin Masar, wanda yana ƙarƙashin daular Usmaniya, wato Egypt province, ƙarƙashin gwamnan wannan yanki wanda ake kira Muhammad Ali Pasha, wanda kuma shi ne ya je yaƙe su ya kuma rusa Diriya, wato birnin da suka kafa domin ya zama wato cibiyar mulkin su, cikin shekara ta 1818, wato 1818. To amma duk da wannan rushewa, iyalan gidan Ali Saud da shi kansa Muhammad bin Saud ɗin da iyalansa, domin yana da 'ya'ya da yawa da kuma bayi da ƙwarakwarai, to fa sun sake farfadowa. Don haka bayan ma rasuwarsa suka kafa daular Saudiya ta biyu cikin shekara ta 1824 zuwa shekara ta 1891, wato 1824 zuwa 1891. Rikice-rikicen cikin gida da faɗan jini tsakanin 'ya'yan sarautar shine babban ma gaskiya dalilin da ya janyo raunana daular, har sai da Al-Rashid na Ha'il suka zo suka kore su daga Riyadh sakamakon wannan rigima da suka ɗauko. To amma fa sabon babi ya fara kuma cikin shekara ta 1902, wato 1902, lokacin da Abdulaziz ibn Saud, wato ɗaya daga cikin 'ya'yan Al Saud, ya ƙwato Riyadh da wata 'yar ƙaramar runduna da ya haɗa a ƙoƙarinsa na sake farfaɗo da daular su domin su sake kafa ta. To wannan lamari, kamar yadda masanin tarihi Alexei Basilev ya nuna, shine ya zama tushen kafuwar masarautar Saudiya, ko mu ce ƙasar Saudi Arabia ta yanzu. To tun daga nan Abdulaziz ibn Saud ya ci gaba da faɗaɗa ikonsa a yankuna daban-daban na ƙasar da ake kira Saudi Arabia a yanzu, wadda a lokacin ba a kiranta da Saudi Arabia. To kuma cikin shekara ta 1932 Ibn Saud, wato Abdulaziz, sai ya ayyana kafuwar wato masarautar Saudi Arabia, wato Kingdom of Saudi Arabia, inda ya haɗo yankuna daban-daban a ƙarƙashin ikonsa a matsayin sarki. Wannan ne tabbatar da Abdulaziz ibn al Saud a matsayin wato sarkin Saudi Arabia, kuma iyalan gidansa da 'yan uwansa da 'ya'yansa suka zama wato wasu iyalai masu ƙarfi, kuma iyalan gidan sarauta wanda suke da iko da mulkin ƙasar Saudi Arabia har zuwa yau. To idan muka duba tsarin iyali, matsayi da tsarin gado, wato abin da ake kira succession da Turanci, yadda ake wato gadar sarautar, yadda ake raba iko a tsakankanin 'ya'yan sarautar, to za mu ga cewar iyalan gidan Al Saud masu mulkin ƙasar Saudi Arabia suna ɗaya daga cikin iyalan sarauta wanda suke da yawa kuma mafiya tasiri, ɗaya daga cikin mafiya tasiri a duniya, don har ana ganin tasirinsu ya kai ka kwatanta shi da iyalan gidan sarautar Ingila, domin an kiyasta yawan 'ya'yan gidan sarautar Saudi Arabia wanda suka fito daga tsatson Ali Saud, wanda ake kira Ali Saud, iyalan gidan Saud, sun kai aƙalla mutum 15,000 kusan. Saboda haka tsarin mulki yana Da rawar gani a cikin tsarin iyalan gidan Saudi Arabia, kuma duk waɗannan iyalan sun dafe madafun iko a sassa daban-daban na yankin ƙasar Saudi Arabia tsawon lokaci kuma. Amma idan muka duba, za mu ga tsarin gado a tsarin gidan tafiyar sarautar gidan Saudi Arabia yana tafiya ne daga ɗan uwa zuwa ɗan uwa, wato daga ɗayan ɗan Ibn Saud zuwa wani. Wannan tsarin ya bambanta da abin da ake yi a Turai, inda gado ke tafiya daga uba zuwa ɗa. Su abin da suke yi shine, tun da Abdulaziz Ibn Saud ya ayyana Saudi Arabia a matsayin masarauta cikin shekara ta 1932, wato 1932, to tun daga nan sai aka mayar da cewar tsarin gado na sarautar gidan zai zama na bisa shekaru da kuma abin da Bature ya kira seniority, wato waye babba. Don haka shi yasa da shi Abdulaziz ya rasu, sai babban ɗansa ya gaje shi, wanda ake kira a wato Mas'ud, Saud bin Abdulaziz, babban ɗansa. Shi ma bayan ya rasu, maimakon ɗansa ya gaje shi kamar yadda ake a wasu masarautu, sai ƙaninsa wanda yake bayan Mas'ud ɗin ya rasu shine babba, wanda ake kira Faisal, sai ya gaji sarautar. Haka shi ma Faisal bayan ya rasu, maimakon ɗansa ya gaje shi, sai mai binsa a gidan, wato a shekaru, wanda ake kira Khalid bin Abdulaziz, sai ya gaje shi. Haka shi ma Khalid bayan ya rasu, sai ƙaninsa wanda yake shine mafi shekaru bayan ya rasu a gidan, wanda ake kira Fahad bin Abdulaziz. Haka bayan Fahad ya tafi, aka zo kan wato Abdallah bin Abdulaziz, shi ma ya sarauta Saudiya. Haka bayan nan kuma Salman bin Abdulaziz ya karɓa. Wannan ya bambanta da sauran ƙasashe wanda mafi yawanci idan sarki ya hau, to zai wahala kaga bayan ya rasu ba ɗansa ne ke gadarsa ba. To su suna bawa girma, wato 'ya'yan Abdulaziz, ana nufin har sai sun ƙare sannan ɗa zai jika kenan zai zo ya fara gado. To cikin shekara ta 2006 Sarki Abdullah ya kafa Allegiance Council domin tsara tsarin gado da rage rikici a cikin gidan sarautar. Amma masana irin su Madawi Al-Rashid suna ganin cewa majalisar ba ta da cikakken 'yanci. Wannan ƙoƙari da shi Sarki Abdallah ya yi domin a gujewa rikice-rikice tsakanin 'ya'yan sarauta akan gado, a ƙara seta abun, a ƙara gyara shi, ya zamana an fito da shi fili, an yi wani kundin tsari wanda zai dinga kowa zai yarda da shi, kuma zai zamana idan sarki ya rasu an riga an san wanda zai gada. To amma bayan Sarki Abdallah ya rasu, sai ƙaninsa Salman bin Abdulaziz ya gada. Shi ma ɗan gidan Abdulaziz ne wanda ya kafa masarautar ta yanzu. To amma da ya zo sai ya fara canza tsari, sai ya ɗauko ɗaya daga cikin 'ya'yansa wanda ake kira Muhammad bin Salman, ya janyo shi, ya fara ture 'yan uwansa wanda suke 'ya'yan Abdulaziz, ya fara janyo shi a jiki, yana ƙoƙarin ɗora shi a matsayin crown prince. Wato crown prince a ƙasar Saudi Arabia shine yarima mai jiran gado. An riga an sani sarki yana rasuwa crown prince ne yake zama sarki. To akwai 'ya'yan Abdulaziz ƙannan Salman wanda suka rage, irin su Muqrin da sauransu da sauransu. To amma Sarki Salman sai ya fara ture su, ya ɗauko ɗansa ya fara shirya shi a matsayin wanda zai gaje shi. To zuwan Muhammad bin Salman, wanda ake kira da MBS, a matsayin yariman mai jiran gado na sarautar Saudi Arabia cikin shekara ta 2017 shine kamar yadda muka faɗa ya karya tsohon tsari na gadon sarauta a gidan Al Saud, domin gado ya koma ga wato zuri'ar Sarki Salman kai tsaye. An ture 'ya'ya, yanzu an fara ɗauko jikoki. Wannan ya nuna sabon salo na iko da kuma tataɓurza da take tsakanin 'ya'yan sarauta a gidan Saudi Arabia. So masana siyasa suna kallon wannan sauyi a matsayin mataki na ƙarfafa tsari, amma kuma yana iya haddasa ƙarin rikici nan gaba a tsakanin iyalan gidan Al Saud masu mulkin ƙasar Saudi Arabia, domin kuwa akwai sauran 'ya'ya da suka rage na Abdulaziz. Kuma a tsari an ce matuƙar da sauran 'ya'yan Abdulaziz, to ba za a ɗauko jika ya zamana ya hau layin gado ba. To wannan shine. Don haka wasu masanan suna ganin akwai ƙura a gaba, musamman idan shi Salman ya rasu. To Bari kuma yanzu mu duba irin salon rayuwar 'ya'yan gidan sarautar Saudi Arabia. Wato irin rayuwar da iyalan gidan Sa'ud suke yi, wato ta kasance wato rayuwa ce ta yalwa da jin daɗi. Sun mallaki gidaje na alfarma, jiragen sama wanda ake kira private jet, da dukiya mai yawa wadda ta zamana a duniya ana ganin 'ya'yan gidan sarautar Saudiya sun fi kowane 'ya'yan sarauta a duniya mallakar dukiya da rayuwa ta jin daɗi. Idan muka koma tarihi, arzikin man fetur da aka gano cikin ƙasar Saudi Arabia tun cikin shekara ta 1938 ya ba wa Saudi Arabia damar gina tattalin arziki mai girma da samun kuɗi. Kamfanin Aramco